Mun ji bayani game da haƙoƙuwan maƙwabci akan maƙwabci. A yau kuma insha Allahu za mu ji abin da ya shafi haƙoƙuwan baƙo a musulunci. Idan ka yi baƙo a gidanka, menene haƙoƙuwan wannan baƙo a musulunci? Da wannan za ku fahimci addinin musulunci bai bar komai ba. Kowa an san da zamansa, an san da shi, an kuma fitar masa da haƙƙinsa. Abu na farko a cikin wannan hutuba shine haƙƙin baƙo na farko shine haƙƙin mutunta shi. Duk wanda ya baƙo dole ne mutunta wannan baƙon. Wannan umarni ne na shari'ar musulunci. A cikin suratu Hudu alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan wato a ji tsoron Allah, a mutunta baƙo. Allah maɗaukaki yana ba mu labari game da wato mutunta baƙo, inda Annabi Lut alaihi salam wato ya yi wasu baƙi, mutanen gari suka zo za su wulaƙanta su. Ya ce ku mutunta baƙi, ku ji tsoron Allah, ku mutunta baƙi, baƙi mutunta su ake yi. Fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi. Ku ji tsoron Allah, kar ku wulaƙanta ni wato a cikin baƙina, ma'anan kar ku wulaƙanta min baƙina. Har yana cewa alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikinku a rasa mai hankali wanda ya san darajar baƙi? Ya za a yi mu yi baƙi kuma a zo a yi tunanin za a yi musu wulaƙanci? Ashe kun ga baƙo mutunta shi ake yi. A cikin hadithin Abu Huraira, Allah ya da shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da umarnin cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk mutumin da ya san cewa ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, rana ce ta sakamako, to lallai akwai haƙƙi na baƙonsa a kan shi, ya san yadda za su haɗu lafiya su rabu lafiya ba tare da haƙƙin wani ya shiga cikin haƙƙin wani ba. Domin ranar lahira za a fayyace da kai da baƙonka waye cuci wani, waye danne ma wani haƙƙi. To shi ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lura da ranar lahira, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya mutunta baƙonsa, ya samu ladan da ake bayarwa na mutunta ɗan adam, na mutunta baƙo. Ya fi dacewa ka samu wannan akan ka je a tuhume ka akan danne haƙƙin baƙo. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Har ila yau akwai hadisi daga Khuwailid bin Amr al-Khuzai, Allah ya dada shi, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin irin wannan hadisi na Abu Huraira, har ma da ƙarin bayani. Ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama baƙonsa, ya ba shi haƙƙinsa. Suka ce ma'aikin Allah, menene haƙƙin baƙo? Ya ce shi ne ka Ka ba shi abinci, ka kula da shi, ka mutunta shi na wuni guda da kwana guda. Muddin an ci ga baƙo, to kasancewa nauyinsa yana kanka na wuni guda. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikakken baƙunta kuma kwana 3 ne. Ƙaramin baƙunta shine kwana 1. Ka yi baƙo a yau, gobe ya tafi. Kaga abincinsa na rana, abincinsa na dare yana wuyanka da gurin kwanan shi. Amma haƙƙin baƙo cikakke shine kwana 3. Sai yake cewa duk abin da baƙo ya ƙara a cikin kwana 3 kake ciyar da shi, to za a baka ladan sadaka. Amma na kwana ukun farko wannan wajibi ne. Ana gane bambancin? Ashe ka ciyar da baƙo da kai a kwana 3 ba wai sadaka ba ce, wannan wajibi ne ka ciyar da shi, kamar yadda yake wajibi ne ka ciyar da iyalanka. To idan baƙo ya wuce kwana 3, to nan kuma wajibci ya sauka a kanka. Magana cewa wajibi ne ka ciyar da baƙo ya sauka, yanzu sai dai kuma ka rinka ba shi abinci a matsayin sadaka. Wannan hadithi shi ma Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi. Abu na biyu a cikin haƙƙin baƙo shine muhimmancin gina ɗakin baƙi. A gida akwai buƙatan a gina ɗakin baƙo ko ɗakin baƙi. Duk sanda kai baƙo ga inda zai sauka. Ko da ana kwana a ɗakin, ta yiwu yara su dinga kwana a ɗakin, amma idan an yi baƙo su fita su bashi ɗakin da zai dinga kwana da tsari irin wanda zai kare mutuncin ku a gida, ya kuma kare mutuncin shi kansa baƙon. Wannan abu ne mai kyau a musulunci, a ce kowane gida suna da ɗaki na saukan baƙo. A wani hadisi na Muslim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa in ka tanadi ɗaki inda za ka dinga kwana, ka tanadi ɗaki da shimfiɗa inda matarka za ta dinga kwana, to ka tanadi ɗaki da shimfiɗa inda baƙo zai dinga kwana. Wannan yana nuna mana matsayin baƙo a addinin musulunci. Ashe baƙo ba abin wulaƙantawa ba ne. Ashe baƙo har ma ɗaki ake tanada a gida saboda saukan baƙi. Kana da 'yan uwa, kana da dangi, kana da abokan hulɗa, lallai wata rana sai ka samu wanda zai baro inda yake ya zo gurinka a na ɗan wani lokaci. To saboda haka ka tanadi ɗakin baƙi. Baƙi, ko in ce baƙo, iri uku ne. Za ta yi ka yi baƙo ko ka yi baƙi na zumunci. ‘Yan uwanka ne suke zaune a wani guri, ko kai ne ka baro gida ka je ka zauna a wani gari, to lallai ne za ka samun ‘yan uwanka na jini, surukanka, waɗanda za su iya kawo muku ziyara lokaci bisa lokaci. Ba za ta yi ka zo ka zauna a wani gari ba wanda ya zo daga asalin garinku, daga 'yan uwanka, ya ga inda kake ba. To saboda haka za ka yi baƙi na zumunci. 'Yan uwanka ne suka zo maka, maza ne ko mata. To lalle wannan su ne baƙi na farko waɗanda za ka iya yi a gidanka. Na biyu, za ka iya yin baƙi Saboda wata mu'amala, mu'amala na gida, kama abin da ya shafi aure, kama abin da ya shafi rashi, kama abin da ya shafi wani al'amari na ciniki, duk kana iya yin baƙi waɗanda suke baƙi ne na mu'amala. Kana iya yin baƙi na mu'amala, harkan ciniki, harkan kasuwa. Idan ka je kasuwanni, za ka ga 'yan kasuwa suna da kwastomomi a waɗansu garuruwa ko ma waɗansu ƙasashe, za su taso takanas su zo sayayya a gurinsa suke sayayya, kuma shi zai ba su wato masauki. Saboda haka suna iya samun masauki a hotel a wasu wurare, kuma suna iya samun masauki a gidan abokin kasuwancinsu. A taƙaice, ko da iya shagonka ya zo yake maka sayayya, za ka haɗa masa kayansa a wannan rana ya koma, to yana dai matsayin baƙonka ne. Sai ka san haƙƙinsa wanda za ka ba shi a wannan zuwan da ya yi, kamar da za mu zo mu ji irin haƙuƙuwa ɗin wato a gaba. Akwai baƙo na uku da za ka iya samu, shine baƙo na gayyata. Kai ne ka gayyace shi saboda wata walima da ka shirya a gidanka, walima ce ta aure, ko walima ce ta saukan karatu, ko walima ce ta samun lafiya, ko walima ce ta mallakan gida, ko walima ce ta duk wani abun da ya shafi ka na farin ciki. Kana iya shirya walima ka gayyaci mutane a zo a taya ka murna. Shi sa baƙi na walima ba sa ƙarewa. A zamanin magabata, wato walima ba sai wani abu ya same ka ko za ka aiwatar ba. Mutum yakan shirya abinci sati-sati ko duk sati 2, ya ɗora ma kansa yadda zai dafa abinci, ya gayyaci mutane zo su ci wannan abincin. Wannan abu sananne ne a da, yanzu kuma bakon abu ne a wajenmu. A ce ka shirya abinci duk sati, a dafa maka abinci, ka yi cefane gwaggwaba inda mutum 10 za su ci, sai ka gayyato mutane a zo ne kaɗai bayan sallar Juma'a don a ci abinci a gidanka. To da waɗannan abubuwa ba baƙin abu ba ne, amma a yanzu ai baƙi ne ko? Yanzu baƙi ne, zamanin rowa ko? Zamanin rowa ya zo. Saboda haka ko a wata ne ka shirya abinci ka gayyaci mutane su ci abinci, shi ma walima ce, kuma shi ma abu ne sananne a cikin addinin Musulunci. Saboda haka yan uwa, baƙo yana da matsayi iri uku. Baƙo na zumunci, zumunci ne kawai ya kawo shi. Akwai baƙo na mu'amala, wata mu'amala ce tsakaninka da shi, har ma za ka iya mu'amala da shi ta hanyar neman shawara. Wani abu ya taso maka, ka gayyaci waɗansu baƙi zo ku tattaya ka tattaunawa akan abin da ya taso maka a cikin iyalinka, ko akan abin da ya taso maka a cikin sha'anin rayuwarka, ko akan abin da ya taso maka na wata matsala da hukuma, ko abin da ya taso maka na matsala da maƙocinka. Ka gayyaci waɗansu mutane ka zauna da su, su baka shawara. To a wannan lokacin da suka zo, to su ma baƙinka ne na mu'amala, sai ka dube su a matsayin baƙi ne na mu'amala. Akwai baƙi na gayyata wanda kai ne ka dafa abinci ka gayyace su. Yan uwa masu girma, waɗannan baƙin wato duk Musulunci yana sane da su. Na farko, akwai haƙƙi na baƙo wato na zumunci. Baƙo na zumunci shine hadithin Khalid ko Khuwailid al-Khuzai da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa za ka tanadar masa wato liyafa ko diyafa a larabce, shine na kwana 3. Kasancewa kwana 3, wato abincinsa da gurin kwanciyarsa da ruwan wankansa da duk abin da yake buƙata a wuyanka yake. Wannan hadithi ne na Muslim. Duk abin da yake ba ya biyo bayan wannan zai wuce kwana 3, to wannan sadaka ce a gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai kamata ka je baƙunta gidan mutum ka wuce kwana 3 ba idan ka san za ka takura masa. Kar ka je ka tare a gidan mutum ya wuce kwana 3. In za ka tafi da zumunci wajen ɗan uwanka, ka ɗauki aniyar zuwa na kwana 3, ka tanadi abincinka na sama da kwana 3, ka ce yau da gobe da jibi zan ci firi ko, amma daga gata zuwa sati mai zuwa kana da abincinka. Idan kai kwana 3 ana kawo maka abincin karyawa, ana kawo maka na rana, ana kawo maka na dare, to rana na huɗu kafin a kawo abincin karyawan ma ka yi waje, sai a ji ka wajen mai shayi. Kar ka zauna kana jiran abinci. A kai 10 baka ga komai ba, ka ce aka yau an manta da ni, ta yi kayan expiring a yi kayan expire kwana 3 daman shari'a ta baka. Sai dai idan mai gidan ba zai gaji da kai ba bayan ka wuce kwana 3, ka duba alaƙa da ke tsakaninka da mai gidan da ka zo gurinsa. Ƙa'idar shari'a kwana 3 aka baka. Idan ka wuce za ka takura mishi, manzala sama ce ka tattara bayan kwana 3 ka tafi abunka. Da ai daga zuwanka gidan mutum a matsayinka na ɗan uwan shi, za ka iya fahimtar zai takura ko ba zai takura ba ai ko? Saboda an kaga cewa ka takura mishi, da an yi kwana 3 yana a'a ya tafiya da wuri, ce a'a ba damuwa, ai akwai wani uzurin daban. Haka sai ka tafi abunka hankali a kwance. Amma idan za ka takura mishi, ko da yana son ka zauna, kai sai ka ce a'a, gara ana zo na duba ku ne, yanzu zan koma gida. Kar ka bari sai ana ɗan zunguranka, yaushe ne ma tafiyarka? Za ka kai a Lahadi ne a garin nan? Yau muna Juma'a. To ka ana maka hannunka mai sanda, to kar ka jira sai an yi maka wannan. Ka zama waye ɗan uwa, duk inda kake ka zama faɗin, ka zama mutum mai lura da inda ba za ka shiga cikin haƙƙin wani ba. Ɗan uwa masu girma, wannan shine ƙa'idar ziyara na baƙo, wato na zumunci. Shari'a ta baka kwana 3 ka ziyarci ɗan uwanka. Idan ka ƙara kaga ɗan uwanka ba zai ƙuntata ba, ba zai kuma takura ba, saboda haka kana iya ƙara kwana ƙarawa a kwana 3. Idan ka ga ɗan uwanka zai takura wajen baka abinci, to daga ranar na uku washe gari ka dinga fita neman abincinka, ko kuma kamar da hadisi ya bayani a baya, kai ma kana iya taimakawa, kai ma kana kawo abu cikin gidan. In ka ɗan zaga, ka ɗan zagayo, ka ce wata shinkafa na gani tana da kyau, na ɗan siyo, na ci a dafa ma yara.
Yara kaɗai za a dafa ma? Kaga har kai sai ka gyara zama ko? Idan ka ga ko da akwai wadatan abinci amma babu gurin kwanciya mai kyau, a takure ake, ko ka a takure kake, an cusa ka a wani shago, inda za ka kama ruwa ma aiki ne, to zaman me za ka yi? Sai ka tattara ka tafi abinka. Ko kuma sai an fito da yara daga cikin gida sun koma suna kwana a zaure saboda kai a matsayinka na bako, za ka so haka ya ci gaba? Ba za ka so haka ya ci gaba ba. Za ka zama mai wayewar kai. Tsanani kai kwana 3 sai ka tafi abunka. Kwana 1 ya wadatar. An kai kwana 3 to ka kai ƙarshe kenan. Wannan shine abin da ya dace. Sannan na biyu shine baƙo na mu'amala. Baƙo na mu'amala shine wanda ya zo ne za ku wata mu'amala ya tafi, ba lallai ba ne ma ya kwana, ba lallai ba ne ma wato ya daɗe a cikin gidanka. Za ku tattauna ne akan wata hidima ta aure, kaga ta yiwu awa 1 ma ya yawa. Za ku tattauna ne akan al'amari na zumunci da waɗansu daga cikin 'yan uwa suke da damuwa, ake son a zagaya 'yan uwa a tattara bayani. Kaga ta yiwu cikin awa 2 an tattara bayani, ka san irin gudunmawar da kai za ka aika daga ɓangarenka, tunda yanzu ka san halin da ake ciki kuma kai ka san wadatan da Allah ya maka. Ko kuma ya zama baƙo ne wanda ya zo saboda kasuwanci, kwastominka ne, abokin kasuwancinka ne ya zo, to kai ka san irin lokacin da zai ɗauka, gwargwadon yadda ya haɗa kaya wanda ya sai a shagonka, kai mai masaukin baƙi, da wanda ya tsitsinto a cikin kasuwa ya kawo aka haɗa aka ɗaure masa, kaga ai tafiyarsa zai yi. To kaga ya zo, ka mutunta shi, ka saurare shi, buƙatarsa ta biya, ya tafi. ‘Yan uwa masu girma, ko baƙo ya zama na ɗaukan aiki, ofisa ne kai a ofis, ka ce za ka ɗauki mutane aiki, to ka kula da su, ka kula da mutuncinsu. Baƙinka ne, kar ka bar su a shanye a waje, wai tun da ai neman aiki suke yi, a shanya su a rana, wani ruwan sha da zai sha ma bai samu ba, wani bai ma karya ba ya taho saboda neman aiki. To kai kuma kana jujjuyawa a kujera kana wulaƙanta su. Allah Maɗaukaki yana kallon ka, duk wanda zai wulaƙanta baƙinsa Allah na ganin shi. Likita ne kai a asibiti, an kawo marasa lafiya suna wash wash wash, amma kana can kana buga waya kana juyawa a kujera. Wannan ba daidai ba ne. A musulunci ba a wulaƙanta ɗan adam. Duk wanda ya zo gurinka zai mu'amala da kai, baƙonka ne. Ko a shago kake sai da kaya, wani ya zo don ya yi ciniki, to a wannan lokacin baƙonka ne, ka mutunta shi, ka ba shi haƙƙinsa na baƙo. ‘Yan uwa masu girma, duk wanda ya zo wajenka akan wata mu'amala babba ko ƙarama, to daidai gwargwadon mintunan da zai yi a tare da kai yana matsayin baƙonka ne. Sai a kula da wannan. Abu na shida a cikin huɗuba shine baƙo na gayyata. Baƙon da kai ne ka gayyace shi a zo a ci abinci na walima ne, wata hidima ka yi, za a zo a ci abinci a yi walima. Abinci ne ka shirya na diyafa, za a gayyaci mutane a zo a ci abinci, duk dai baƙinka ne, sun zama baƙi na gayyata. Abu na bakwai, yanda ake mutunta baƙo. Yaya ake mutunta baƙo? Idan an ce ka yi baƙo na zumunci ne ko na mu'amala ko na gayyata, Yaya ake mutunta baƙo? Abu na ɗaya da za ka yi ma baƙo na mutuntawa, wato shine ba shi ruwan sha. Shine abu na farko ga wanda ya san darajar baƙo. Yana zama, in ka ba shi gurin zama ya zauna, to sai gabatar masa da ruwan sha. Shine abu na farko. Kar ka bari sai ya tambaya, "Zan ɗan samu ruwa, na shigo da ƙishirwa." Idan ka ji an maka wannan, to ka yi failing, ka yi failing. Na taɓa yin wani baƙo, wani babban malami na nan. Ina tarbansa, kawai muka zauna mu kama hira, sai ce a kama ruwan sha, sai ce na ci gyaran ka. Tun daga lokacin sai na riƙe. Da yake babban malami ne, ya ce na ci gyaran ka a nan. Abu na biyu da za ka baƙon, ka ba shi gurin zama, ka ba shi abinci, ka masa ruwan sha. Yawwa, ni ma ina gana ci gyaran wasu ko? To a ba shi ruwan sha. Wannan shi ne abu na farko da za ka yi ma baƙo. Idan baƙo na zumunci ne wanda zai kwana ya yi kwanaki, to abu na biyu sai ka gabatar masa da abinci bayan ruwan sha. Za a gabatar masa da abinci, ma'ana duk sanda yake buƙata ga abincinsa nan. Sannan na uku, za a gabatar masa da makewayi, ga banɗaki, banɗaki yana guri kaza, saboda sanda yake buƙatar shiga banɗaki ba sai ya tambaye ka ba. Ko ka tashi ka fita, ba sai yana leƙe-leƙe yana tunanin ina banɗaki yake ba. Abu na huɗu shine ka nuna masa masaukinsa. Yanzu ka tarbe shi, ka ba shi gurin zama, shine abu na farko, sai ga inda zai zauna. A musulunci kowane baƙo ne yana da wannan haƙƙi. Idan kai baƙo, kai za ka nuna masa gurin zama, kai za ka nuna masa gurin zama. Da zaran kai baƙo, ko a ofis naka ne, ko a cikin falonka ne baƙo ya shigo, to kai ne za ka nuna masa gurin da zai zauna. Kai kuma baƙo, idan an ce ga gurin da za ka zauna, kar ka kama a'a a'a, nan ma ya ishe ni, nan ma ya ishe ni. Kai ma kuma ka saba ma shari'a. A ƙa'idan shari'a, mai gida ne zai ce maka zauna guri kaza, kai kuma sai ka karɓa kai tsaye. Kar ka ce a'a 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 a'a. Sai dai in tashi yayi yayin da yake ya ce ka zo ka zauna, to nan ne za ka yi cewa a'a. Amma muddin ba tashi yayi ba, to kar ka ce a'a. Sannan kuma baƙon, ko da wanda za ka ɗauke shi aiki ne, a wajen ma'aikata ana wannan, ana fahimtar nutsuwarka da hankalinka. Idan ka zo interview za a ɗauke ka aiki, kana shigowa da an ce bismillah ka shigo, ka ja kujera ka zauna ka harɗe, to ai ka faɗi. Amma ka makale fayil ɗinka ka tsaya gefe ɗaya, ga kujeru ba za ka zauna ba, sai a ce zo ka zauna a nan, to ka ci maki. An san wannan mai hankali ne. Wannan kenan. Kar a matsayinka na baƙo kai ka zaɓa ma kanka gurin zama. Sannan idan baƙo ne na gayyata ko baƙo na mu'amala, duk shi ma ana gabatar masa da abinci a bisa gwargwadon yadda mu'amalan za ta ɗauki lokaci. Idan za a yi mitin a tattauna wani abu, ba zai ɗauki lokaci ba, ai ba sai ka kawo abinci ba. In ka kawo mutum abin sha, kaga shi kenan. In kuma zai ɗauki lokaci, a kawo abinci ko da ɗan kaɗan ne, ɗan abin taɓawa. Wannan yana daga cikin wato mutunta baƙo. Sannan kuma idan baƙo ne wanda wato aka gayyace shi na walima, kar ka gayyaci walima sai idan an gama dafa abincin, an gama shirya abinci, sannan in ka ba da lokaci, ana gayyatan ku ƙarfe 10, to ya zaman to kafin 10n an gama shirya, an gama dafa abinci, an shirya abinci, ko 10 tana yi ana shirya abinci. Malamai suka ce kar ka gayyaci bako na walima ko wani bako na cin abinci ya zai zauna kuma ya daɗe ba fito da abincin ba. Ya zamanto yana zuwa abinci ya zo, ko abinci ya zo shi ma kuma yana zuwa. Wannan kenan. Sannan kuma abu na biyu ko na uku, ba su abinci wanda ya dace, abinci wanda da isa. Kada ka gayyaci mutane walima ka ba su abinci da ya wuce tafin hannu ba, kowa ya lashe ya tashi, ko yana tunanin za a kawo wani. In dai har za ka gayyaci mutane walima, to ka tanada musu abincin da zai wadata. Albashi ka rage yawan mutane, wannan shari'a tana son haka. Sannan kuma malamai suka ce ka yi musu yadda za su fita a cikin farin ciki. Kar ka gayyaci mutane walima kuma su fita da damuwa. Ka yi musu kyakkyawan tanadi da za su samu nutsuwa. Ka tanadi fanka, tanadi kayan abinci, ruwan sha, ka tanadi gurin zama wadatacce, ya zama to dai kowa ya fita, wato zai fita da farin ciki. Abu na 10 na ƙarshe shine kai da aka gayyata walima, me ya ladabin zuwa gurin walima? Mutum ne ya gayyace ka da lokaci abinci a gidansa akan kowace hidima ma, ya kamata akwai ladabin da shari'a ta ce kai kuma ka tafi da ita. Na ɗaya shine rashin shishigi a gida. Rashin shishigi, in aka ce ga gurin da za ku zauna, ku zauna a gurin, bakinka alaikum. Kar ka kama leƙe-leƙen wasu ƙofofi, wancan ƙofan in an shiga ciki mai a ciki, ba abin da ya haɗa ka da wannan. Ko wancan abincin da aka je a gefe fa, ba ruwanka da wannan. Inda aka ce ku zauna, ku zauna. Abin da aka ba ku, ku karɓa. Sannan kuma ka shiga, ka lura da gurin da mai gidan yake zama. Ko ziyara ka je gidan mutum, aka kawo ka cikin falo, ko da shi kafin ya fito, to ka yi ƙoƙari a hankalinka ka gano a ina ne shi ya saba zama. Kar ya fito daga cikin gida ya same ka ka hakince a inda shi yake zama, ba zai ji daɗi ba, ba zai iya kuma ce maka tashi ka koma can ba. Kai ne kamata ka ce kana da fahimtar ba nan ya kamata ka zauna ba. Wannan abu ne zai ƙara maka daraja da mutunci idan kana da wannan lissafin. Domin galibi ba mutumin da yake da falo, inda yake zama galibi yana fita daban. To inda har ya fita daban, to ka san inda yake zama, ba nan za ka zauna ba. Sannan abu na uku suka ce tsayawa akan abin da aka baka. Idan an gace walima aka ce ga abin da aka tanadar muku, to ka tsaya akan abin da aka baka. Kar ka dinga ɗauko wani abu. An raba muku mineral ɗaiɗai, kar ka je ka ɗauko wani a cikin crate ka zo ka ƙara, ka ce kai ɗaya ba zai ishe ka ba. Wannan ba ladabin walima ba ne, kuma ba mutunci ne a gurinka ba. Idan bai ishe ka ba, ka bari in ka fita sai ka saya, ko aka zo daga baya aka sake ƙara muku sai ka karɓa. Abin da aka baka ranka baya so, kana iya aje shi gefe ɗaya. In wanda ake canjawa ne, Aka maka tayi, wanda baya son lemon da aka bashi ya faɗi kalan da yake so a canja masa, to anan sai ka faɗa. Amma kai karka je ka canja da kanka. In ba za ka sha ba irin wanda ke sha ba ne, sai ka bar shi a gurin. Ta yi wasu su lura cewa baka sha ba ko sai a duba ce me yasa baka sha ba, ce ba na shan irin wannan, yana da gas. Wani iri kake sha? Sai a canja maka, sai ka fita da mutuncinka. Abu na huɗu shine kada ka yi ƙorafi, kada ka yi ƙorafi. Idan ka shigo, duk abin da ka gani bai maka daidai ba, kar ka yi ƙorafi, ka yi haƙuri. Kar ka yi ƙorafi, ka yi waɗansu maganganu marasa daɗi. Mutum ya gayyace ka cikin farin ciki, kuma ka zo kana faɗin abin da bai dace ba. Kai ka yi haƙuri, kada ka yi ƙorafi ko da ka ga abin ƙorafin. Abu na biyar a ƙarƙashin na 10, malamai suka ce yin addu'a ga wanda ya gayyace ka walima. Idan mutum ya gayyace ka ka ci abincin walima, ka yi addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da masa ce ka gayyace shi walima akai ya zo ya ci, wallahi sai ya maka addu'a. Da kai da iyalinka gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam sai ya muku addu'a. Kar ka zo ka ci abinci kawai ka tashi ka ce to sai an jima. A'a, ka yi addu'a. Abu na ƙarshe a ƙarƙashin na 10 shine fita da wuri. Da zarar an gama cin abincin, to kowa ya fita ya kama hanya. Kar wani ya ce zo mu taimaka, kai ni sai na huta, wannan fanka sai na sha. A'a, ko da baka da fanka a gidanka, ka tashi ka fita. Yanda kowa yake fita, kai ma ka fita. Yan uwa masu girma, wannan shine saƙonmu na yau akan abin da ya shafi haƙƙin baƙo a musulunci. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ba mu ikon bai ma baƙinmu haƙƙi, ya kuma ba ma waɗanda suka gayyace mu akan wasu al'amura, kuma Allah ya ba su ikon ba mu namu haƙoƙuwa ɗin.